To Baba, za mu fara da sharhin jaridu, inda a wannan zaman jiya mun ɗauko batun kalaman da mai girma sanatan Borno ta Kudu ya yi a wani tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin a Abuja, inda har ya hangawa shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu cewa ya yi hankali fa da batun nan da aka ce gwamnoni 22 sun sahale masa ya zama shine ɗan takara tilo a jam'iyyarsu.
Ta kudu. Haka ne.
To wannan ya bai wa 'yan jam'iyyarsu daɗi ba.
Musamman kwatanta
Musamman kwatanta da ya yi da cewa ai an taɓa yin haka.
idan aka yi karatun baya an yi wa Jonathan wannan kuma bata kai shi ba.
Jonathan. Haka.
Da haka yana hangen cewa lallai in irin wannan kiraye-kirayen ne, to tunda ba su kai wani ba gaci, shi ma Asiwaju.
To amma a demokradiyya, ya tsarin demokradiyya, mutum ba shi da 'yancin ya faɗi hakan ya bare ma ga jam'iyyarsa?
To ai in kin kula, shi Ali Ndume, kamar yadda na faɗa, kamar ya zama wani ƙadangaren bakin tulu ne a APC.
Bakin tulu. Haka.
Saboda shi dai ya fita daban. A koda ya ɗan rankwafa bayan an ladabtar da shi ko an masa kurari, tunda ai kin ga wancan karan bayan an cire shi daga shugaban ko kuma mai tsawatarwa 'yan majalisar dattawa na masu rinjaye, ai daga baya sun sadu da shugaban jam'iyya Ganduje, har ake ganin kamar afuwa ya je nema akan abubuwan da ya yi a majalisa.
Tsawatarwa,
To amma duk da haka, da zarar wani abu wanda ya shafi ci gaban ƙasa ya taso wanda yake ganin bai daidai ba, to ba ya iya shiru.
Gaskiya ne.
Sai ya yi magana. To don haka su kuma a jam'iyyar APC so suke kawai a kashe a rufe ba tare da kowa ya ji ba. Duk abin da ya faru a jam'iyyar su kawai daidai ne. Ko da abin da kawai ba za su iya faɗa ba shine su ce wataƙila yau rana ba za ta fito daga gabas ba, shine wataƙila mutane za su yi musu tawaye. Amma ko farin abu suka kalla suka ce baƙi ƙirin yake, kawai 'yan jam'iyyar su tafa.
Kawai a ce Su tafa su ce baki ɗin ne.
su ce haka ne. Su tsarin su kenan a wannan kadamin da Allah ya kawo mu. To shi kuma Ali Ndume, kamar yadda na faɗa, bai yadda da irin wannan tsari ba. Shi kullum gani yake kawai a fito a tsage gaskiya ko mai ɗacinta.
Kawai a fito
Wataƙila shi yasa ma ya zauna a APC, saboda zaton irin wanda suka kafa ta irin su Muhammadu Buhari za a ci gaba da irin wannan tsari. To kuma yanzu gashi an ce a'a, muddin yana so ya zauna a APC, wataƙila ma ya zauna a kujerarsa ta Senate, to dole ya ci gaba da yin shiru idan APC sun yi wani abu wanda shi yake ganin bai daidai a matakin ƙasa ba. To yanzu ma gashi sun sake cewa lallai za a ɗauki mataki a kansa.
Haka. To bari ma ji magani.
Ma ji magani, an binne gyatuma da rai.
Ma ji magani.
An binne gyatuma da rai.
Saboda ire-iren su Ndume, in aka ce za a rufe musu baki, gaskiya za a ballo wani To za a ballo wani abin da ba shi kenan.
Ƙasar ba za ta yi daɗi ba. Duk da waɗansu irinsa ɗin, kin ga su sun yi shiru a waɗansu wuraren da waɗanda suka fara aka ce a'a, ba ku isa ba, kuma su ba ma a jam'iyyar mulki suke ba.
Haka.
Amma cikin ikon Allah kuma sun yi shiru. To wataƙila abin ne ke ba su mamaki.
Zai iya rufe mishi baki.
Shi kuma gashi ya ƙi rufe nasa bakin. Kuma kin san shi yana majalisa fa tun 1999.
1999.
Yawa, da shi da Ahmed Lawan da Abdul Ningi.
Da aka da dawo
da wannan demokradiyyar, tun da suka je har Marigayi Bukar Abba Ibrahim shine kawai Allah ya masa rasuwa.
suke majalisa. Haka.
Amma shi ma tun da ya bar gwamna yana majalisa bai bari ba sai da ya mutu.
Gaskiya ne. To wani batun da ya ɗau hankalin 'yan jarida da ya karaɗe shafukan jaridu na ƙasar nan shine batun nan jiya shi ma mun ɗan taɓo shi sama-sama a nan zaman. Batun da shi ministan birnin tarayya Abuja, wato Nyesom Wike, yake ta ɗaukan matakan rurrufe ma'aikatu da jami'an gwamnati da kuma na jami'an gwamnati da kuma na ƙasashen waje, wato kamar ofishin jakadanci.
Gine-gine. Ofishin Jakadanci.
To abin da shi babban lauya Femi Falana ya hango shi ne cewa ya fai hankali kada wannan harka ta shafi diplomasiya. Ya kake kallon wannan batu na Falana?
To gaskiya ne.
Da kuma batun cewa ana neman wa ƙasar ne kuɗin shiga. Su kansu wa'annan ofishin jakadanci ba sa biyan haraji ne, me ke faruwa?
To ni ma dai na yi mamaki, saboda na san yawanci Su ma'aikatan diplomasiya ko kuma jakadu mutane ne masu son bin ƙa'ida a duk ƙasar da suka je zama, musamman saboda su kare mutuncin ƙasarsu, kuma kar a yi wani abu da zai ɗaga musu kara ko ya kunyata su.
Haka. Shafi tsaron.
Musamman ƙasashen da na ji an faɗa, har da na tarayyar Turai alal misali, har da ofishin tarayyar Turai aka rufe.
Haka.
To kaga wannan ba ƙaramin raƙasu zai jawo ga dangantakar Najeriya ba da ƙasashen duniya.
Haka.
Inda lokacin da muke da ma'aikatar harkokin waje mai karsashi sosai ce, to da gaskiya da ba ƙaramin kuma rigima za a yi ba.
Shi ya kamata ma a ce ya tsawatar, ya shiga tsakani.
Sosai kuwa, ba ma sai an tafi irin su Femi Falana sun yi magana ba.
Ba sai ma.
Amma lallai wannan mataki da Wike ɗauka, ni ma na hango, na kuma faɗa a cikin ina kwanan mu ma na rediyo. Na ce zai shafi dangantaka tsakanin Najeriya da ƙasashen duniya. Wanda kuma musamman yanzu tarayyar Turai da na ambata, muna da abubuwa da dama da muke amfana ayyukanta da take na lafiya, na ilimi, na ci gaba daga matasa da al'amuran da suka shafi gona.
Kyakkyawan Gaskiya ne.
Duk tarayyar Turai tana tallafawa ƙasar nan. Kuma aka ce saboda ƙin biyan haraji a ƙarƙashin ƙasa za a iya naɗa kwamiti na mutane masu tsinkaye, masu hankali, masu fikira su tinkari waɗannan ofisoshin jakadanci, ko kuma ma shi Wike ya tuntuɓi ma'aikatar harkokin waje, tunda ita ce alhakin ta hulɗa da waɗannan wurare, su je su tuntuɓe su.
Ta hulɗa da su. Maimakon a ce shi ne ya shiga.
Maimakon a ce shi ne ya shiga da kansa kuma har aka kwarzanta duniya ta ji.
Haka.
Saboda yanzu duk duniya kenan an ji Najeriya ta rufe ofisoshin jakadanci.
To ai shi so daga irin matakan da yake ɗauka, ai so yake gwamnati ta san cewa yana aiki. Tunda aikin nan na samo wa ƙasar nan kuɗin shiga ne.
Gaskiya ne, amma akwai aikin da zai iya ɓata gwamnatin suna kamar shi wannan ɗin.
Eh.
Kaga na farko wanda ya na siyasa ne inda ya ɓata gwamnatin suna.
Gaskiya ne.
Duk da ya haɗa da hukumomin gwamnati irin su Federal Inland Revenue Service sanda ya rufe headquarter PDP, amma mutane sun ce kawai dama babban burinsa shine rufe headquarter PDP, saboda a daidai lokacin PDP ta niyyar yin taro na ƙoƙarin yin sulhu.
Ya haɗa da taro.
Shi kuma tunda baya so PDP a yi sulhu, a shirya, a samu natsuwa, to sai ga gare ya rufe ofishin, inda in ma ba ofis a ina za su je su taron?
Ina za su yi taron?
Suka san dabarun da suka je suka yi. To yanzu kuma wannan na diplomasiya kaga ya ɓallo ruwan da shi kuma ba zai iya tare shi ba.
Ya ɓallo ruwa.
Saboda ba shi da, a yadda na hango yake, ba shi da tsari irin na diplomasiya. Ba shi da wato zama a tattauna a cimma matsaya. A'a, shi komai gagagaga.
Komai a da zafi yake, a gurguje.
Yauwa, a gurguje, zafi zafi yake yin sa. An sa ana son irin wannan aikin gwamnati. Wataƙila da ma'aikatar ayyuka aka bashi da zai fi.
Ba ka ji kuma tun da dama ɗan PDP ne shi, yanzu 'yan gwamnati mai mulki kuma za su yi tunanin cewa karfa zagon ƙasa yake musu.
Ko yadda yau jam'iyyarsa zagon ƙasa, su ma yanzu zagon ciki yake musu, kisan mummuke yake so jam'iyyar APC.
Su ma yanzu zagon ƙasa.
Tunda su yanzu mutanen ƙasashen duniya ba ruwansu da waye Wike.
Waye Wike.
Cewa za su yi shugaba Tinubu ne ko Najeriya ce ta rufe musu ofisoshin jakadanci.
Najeriya kawai, eh. Haka.
Da haka ba mamaki wasu daga ciki su harzuka har su fara janye jakadunsu.
Su janye jakadunsu ma su kai maƙotan ƙasashen da suke kuɗi har da China.
Eh, kin ga China, har da China fa. Su Indonesia. Ƙasashe masu daraja, masu martaba, wanda Najeriya ke kallo a matsayin abun koyi.
Ke amfana kuma ana mu'amala ta cinikayya.
Eh, kuma kamar China. Yanzu duk gadojin nan na ƙasa da sama da me da titin jirgi zuwa Maraɗi, duk kamfanonin China ne suke yi.
Haka.
To kuma aka ce ba sa biyan haraji, kaga na farko in aka bincika aka tabbatar sun biya haraji, to na farko ya musu ƙage, ya musu yarfe, ya kuma ɓata musu suna.
Ya musu ƙage. Ai shi ne ta nan ne za a fara zancen zagon ƙasan ai.
Eh, ana yi wa jam'iyyar APC da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zagon ƙasa.
A ce ana wa gwamnati zagon ƙasa da APC.
To kuma sai ka bincika ga to aiki wa aiki kenan a Najeriya. Eh.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
To wani abu da ya ɗau hankali na a cikin jaridun yau akwai batun gwamnatin Bauchi ta buɗe sabbin tsare-tsare na neman ƙirƙirar sabbin masarautu.
To fa.
To, kaka tsara kaka.
Ana wata ga wata, suna wata drama ta Mahasa.
Eh,
Eh, nan mu Kano muna ta ƙoƙarin kawo sulhu yauwa daga dambarwar masarautu.
mu Kano muna ta ƙoƙari yadda za mu yi mu fidda kanmu. To, za su ɓallo.
Su kuma can za su ɓallo sabon ruwa a daidai lokacin da aka yi shekara 2 ta rage a sake zaɓe.
Eh. Amma duk da wannan tsare-tsaren nasu, ai su ba masarauta ɗaya ba ce a yauwa.
Su ba masarauta ɗaya ba ce, suna da Bauchi, suna da Ningi, suna da Dass, suna da Misau, ga su nan sai kai ta ƙirga su sarakuna.
Suna da ningi. Eh. To yanzu ƙarawa za a yi.
Suna da Katagum.
Katagum.
Kan gani? To kuma aka yanzu ko waɗansu wuraren ne watakila suke ganin an mai da su saniyar ware a harkar masarautu.
Za a
Kin ga kamar jiha irin su Kaduna da Sokoto, tuni suka daɗe da yin sarakuna barkatai, haka rasa ma yawansu.
Tun barkate.
Ka gani? To watakila shine Bauchin su ma yanzu suka ga ya kamata su koyi wannan.
Kuma ai abin da zaka duba a ƙasar Bauchi, zaka ga cewa akwai ƙabilu daban-daban.
Akwai su, musamman yankin Tafawa Ɓalewa ɗin nan da su Ɓagwaro.
Akwai ƙabilu da yarurruka daban-daban. Yawwa. To kaga watakil wasu ne da ba su da
Wataƙila suke ganin sarakunan da aka yi a kusa da su ba su yi daidai da al'adunsu.
ake ganin cewa su kaman ba su daidai da al'adunsu ba.
Eh, wataƙila su za a yi wa. To wataƙila ai ba sarakuna ne masu daraja ta ɗaya ba nake zato. Kuma in dai dan a yi ne a biya buƙatun ƙananan ƙabilu, wannan zai taimaka, ba zai jawo wata rigima ba.
Zai taimaka.
Tunda dama can su ba irin Kano ba ne da ake da sarki guda ɗaya, aka zo aka ƙirƙiro biyar, daga baya kuma aka sake dawo da su huɗu, kuma sannan aka samu wannan mishkila da ake fuskanta yanzu.
Ya zo ya zama mishkila.
Ina ganin za su wanye lafiya.
To dai Allah ya sa a yi koyi da gaskiya.
Amma dai su koyi darasi daga wuraren da aka yi ba a kwashe ƙalau ba.
To kamar yadda a kullum dai labarin tashe-tashen hankula, sace-sacen mutane da kashe-kashe.
Kashe-kashe.
Eh, yau ma an tashi da 'yan bindiga sun kai farmaki Kwara. Sun kashe mutum ɗaya, sun kuma ƙona gidaje.
Subhanallah.
To can kuma idan muka dawo Sokoto kuma, su ma an samu inda bam ya tashi ya hallaka masu yawon sallah a cikin birnin na Sokoto.
Cikin wane yanki a Kwara?
To kaga duk waɗannan abubuwa, idan kana jin ɓangaren gwamnati ko kuma ɓangaren jami'an tsaro kana ji cewa ana kame masu laifin nan, wasu kuma na nan suna ta daɗa ƙara ƙaimi suna kashe.
Ko suna kashe su. Suna ci gaba da yi. To kin san ai dama an ce wai mai son abin ka yafi ka dabara. Duk kullum duk dabarar da jami'an tsaro suke bullowa da su, su kuma ɓata gari su ma suna sake sabunta nasu dabarun na aikata laifi. Da haka in an toshe can ne, can ya buɗe.
Haka.
In an tafke can, can ya warware. Kullum haka za ka ji. Da haka ma na Sokoton an ce ana zargin wani wuri ne da sojoji suke zama su huta. A nan ne ake zaton 'yan Lakurawa, ake zargin sun binne wani abu.
Lakurawa.
To kaga a nan ma a iya cewa kamar ba a amfani da bayanan sirri ba da kuma yin ƙoƙarin duk inda aka ga abu wanda bai maka daidai ba, ka maza ka ɗauki mataki ko kuma ka kai jami'an tsaro.
Haka.
Wataƙila su masu yawon sallan nan sun gama yawo sun gaji akan babura sun gaji, suka ga ga wata inuwa bari su huta. To kuma zuwan su inuwan nan sai ya zama ajalinsu.
Sai ya zama ajalinsu.
To yanzu dai ya kamata a ce rundunar sojan Najeriya ta inganta hanyoyinta na tattara bayanai. Tunda har a ce 'yan Lakura su samu sukuni su zo su haƙa wuri duk ba a gansu ba, su binne abu kuma wurin da soja suke zama.
Gaskiya ne.
To ka ganin ma akwai sakaci na ƙin yin amfani da kyakkyawan tsari na tattara bayanan sirri da kuma amfani da fasahar sadarwa ta zamani.
Gaskiya ne. Duk da cewa ana samun waɗanda suke ba da bayanan sirrin nan, maimakon su ba wa jami'an tsaro, sai su ba wa masu laifin bayanan sirrin.
Sai su ba ɓata gari. Eh, ai abu ne
Yayin da jami'an tsaro ke shirin kai farmaki ko sai kawai su ankarar da ɓata gari.
sai su ankarar da ɓata gari. To abu ne a tarihin Najeriya, Hajiya, an sha yinsa.
Haka.
An yi lokacin da Anini, rikakken ɗan fashi da aka yi a jihar Edo, wanda aka daɗe ana neman ruwa a jallo, shi kuma Iyamu ɗan sanda suke aiki tare.
Mun fashi a jihar Edo. Haka.
Idan zai tafi fashi yamma, sai Iyamu ya karkatar jami'an tsaro su yi gabas. Idan Anini zai tafi fashi kudu, sai Iyamu ya ja jami'an tsaro su yi arewa. Kullum dai sai su yi hannun riga har dai sai da dubu ta cika.
Subhanallah.
Kin gani? Sannan an sha samun masu rawani wanda su ne ma suke ba 'yan bindigar daji mafaka.
‘Yan bindiga ƙwarai kuwa.
An samu a Katsina, an samu a Zamfara, an samu a Sokoto.
Katsina, Kebbi, Zamfara.
Kin gani? To abubuwa ne da kullum sai ka iya cewa wato sai ka rasa kan Najeriya. Sannan a Katsina ni mun yi magana da mai gidana, tsohon mataimakin controller custom Aliyu Muhammad Wala.
Na'am.
Ya ce mun ɗaya daga cikin abin da suke fuskanta na ƙalubale shine duk mutanen da ke zaune akan iyakoki na Najeriya da ƙasashen duniya to sun fi hulɗa da ɓata gari fiye da su jami'an custom.
Su jami'an kastam.
Su ba su sun gwammace su ba ɓata gari bayani Maimakon su ba jami'an kastam. Idan 'yan smogar sun taho, to sai su gaya musu jami'an kastam na wuri kaza, kar ku bi ta wuri kaza.
To ko kuma kana ganin cewa kamar jami'an tsaro ba sa ba da tukuici ne wajen faɗan bayanan, ba da bayanan sirrin nan?
Da hakan ne.
Tunda ai kamata ya yi duk wanda zai kai bayanan sirri kuma har aka tabbatar gaskiya ne, kamata ya a ce akwai wani tagomashi, lada da zai samu.
Akwai wani lada da za a bashi.
To watakil su wa'ancan ɓata garin sun fi badawa.
Haka ne, suna sayan hanya.
Yawwa.
Sannan kuma wani abun kuma mushkila shine gwamnati ba ta kulawa da wannan garuruwa na kan iyakoki. Ba ta kai musu harkokin lafiya da ilimi da ruwa da wuta.
Saboda haka sai su kullaci gwamnati.
Yau wani lokaci sun fi gwammacewa masu tsallaka ɗaya ƙasar su je su amfana da waɗannan. Da haka kullum suna jiran su ga ta ina za su ga lagon gwamnati domin su karya ta. Da haka da zarar sun samu 'yan smogar sun zo sun ce ku riƙa sanar da mu inda custom suka yi ko immigration, sai su ce shikenan, sai su riƙa biyan su.
Subhanallah.
To shine abun ya gangaro ya shigo har ga masu 'yan bindiga masu riƙe da makamai, suna sata su kuma nemi kuɗin fansa.
Duk da dai cewa su ma jami'an tsaron suna samun nasara. Kaga a Katsina ma an samu an kama wajen mutane, an ceto wajen mutum 11 da aka yi ƙoƙarin sace su, garkuwa da su.
Da aka yi ƙoƙarin sace su.
A Kaduna ma an samu 'yan sanda sun kama masu laifi wajen mutum 27 a sanadiyar wannan jami'in tsaro wanda aka caka wa wuka, aka ƙwace wayarsa, sojan soja.
Masha Allah. Wanda aka wannan soja wanda aka zo sata wayarsa ya turjiya suka yi.
To an kama mutum 27. To kaga ana dai samun nasara.
Ana samun ci gaba, suna iyaka ƙoƙarin su.
Eh, ana samun ci gaba.
Kuma kin san dama shi abin da ya faru a Kaduna ai ya faru ne a dab da sojoji, tunda kin ga da kawo ai ga ta ga rundunar sojan Najeriya ta ɗaya, One Mechanized Division.
Ga da kawo, ga ta ga rundunar soja. Haka.
To kaga wannan wuri ne ma ai duk wanda ya je wurin to tsaurin idon sa yayi yawa.
Ya san Gaskiya.
Yawwa, saboda inda an yi rashin sa'a ma sojojin da ke gate in One Mechanized ne ma za su yi daga-daga da shi.
Gaskiya. Haka.
Ka gani can gaba kuma hanyar Mando ga Air Force.
Sai dai don cincirin da mutane ne a wajen cincirindo ne nan.
Yawwa, eh, shine tunda kasuwa ce ga tasha.
Kasuwa ce ga tasha.
Eh.
Kuma ga rabuwa hanya.
Ga rabuwa hanyoyi.
Inda yawa.
Gaskiya ne.